Cikin alhini muna sanar da rasuwar wato sarauniyar Ingila wanda aka fi sani da Queen Elizabeth. Queen Elizabeth ita ce sarauniyar ƙasar Ingila wanda ta mulki ƙasar kusan shekaru 70, wadda ta rasu tana da shekaru 96 a duniya. Queen Elizabeth ta dai rasu ne a can ƙasar tata ta Ingila, wanda ake tunanin babban ɗanta wato Prince Charles shi ne zai maye gurbinta a matsayin sabon basarake na ƙasar ta Ingila. Queen Elizabeth dai ta bar duniya ne a yau wato 8 ga watan 9 shekara ta 2022, wato watan Satumba, wanda dai sarauniyar Ingilan tana ɗan fama da rashin lafiya, wanda dai kuma shine sanadi wanda dai kuma ya kai ta ga kushewarta. Wanda za mu iya cewa kuma dama dai akwai tsufa, domin tana dab da kai shekaru 100 a duniya, amma dai Allah bai nufa ta rufe ɗarin ba. Domin dai Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓe ta tana shekaru 96 a duniya, bayan ta shafe shekaru 70 tana gudanar da mulki a ƙasar Ingila. Shakka babu, wannan mutuwar dai aya ce kuma darasi ne amma ga ma'abota hankali. Haƙiƙa wannan abu ne mabayyane cewa dai duk mulkinka, duk sarautarka, duk kuɗinka, duk abin da kake taƙama da shi mai ƙarewa ne a rayuwar duniya. Kai ka ɗauka Allah ya baka shekaru ko da sama da 200 ne, za dai ya ƙare wannan shekaru. Yanzu dai idan kana dubawa, ka duba dai sarauniyar Ingila wanda tun tana 'yar ƙaramarta take kan karagar sarauta ta ƙasar Ingila, wanda kuma idan kai duba na tsanaki za ka fahimci cewa gida ne na sarauta mai izza, wanda kuma duniya take girmama wannan gida, kuma kowa yake risinawa, kuma sun yaye ƙasashe na Afirka masu matuƙar yawa, wato ciki kuma har da Najeriya, wanda ita wannan sarauniyar Ingila ita ce lokacin da Najeriya ta sami 'yancin kanta, wato ita ce ta ba Najeriya certificate, wato takardar, wato alamar cewa Najeriya ta fita daga ƙangin bauta da Ingila take bautar da mu a wancan lokaci. Queen Elizabeth yanzu dai ta kai shekaru 96 a duniya kafin Allah ya karɓi rayuwarta. Magana ta kuɗi, magana ta sarauta da alfarma, kai ka san ba ma za a yi ta a gabansu ba. Amma dai yanzu sai ka duba, domin baka da wani kuɗi ko kuma wani arziki da ka isa ma ka ba su, su baka sarauta, face su duba cancantarka da kuma wani abu da kai wanda duniya za ta kalla ta duba kafin su iya baka sarauta a ƙasar tasu ta Ingila. Yau dai ga shi Allah ya karɓe ta, wanda kuma ana sa ran ɗanta babba shine wanda zai maye gurbinta. Abin da yake ta damun musulmai dai bai wuce ba, yadda ta mutu ba ta karɓi kalmar musulunci ba, wato ba ta shiga addinin Islama ba, duk da kasancewar akwai kalamanta waɗanda suke da taushi, waɗanda kuma suke da kwantar da hankali ga dukkanin al'ummar musulmi. Haƙiƙanin gaskiya da kanta ta furta cewa wasu lokutan da dama idan hankalinta ya tashi ko tana cikin wani yanayi, Ƙur'ani take sawa a zo a kunna mata ko kuma a ringa rairawa ana karanta mata, to takan samu nutsuwa kuma ta koma cikin hayyacinta idan har ana karanta mata Alƙur'ani mai tsarki. Queen Elizabeth da kanta ta ce idan aka duba tsatsansu ko kuma asalinsu, su fa musulmai ne, kuma ta ce idan aka tafi tsatsansu aka tafi wato zuwa ga nasabarsu, yana komawa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ne, wanda da yawa a lokacin an ta yi mata fatan alkhairin ko za ta karɓi kalmar musulunci a wannan shekarar nata. To amma ina, sai ga shi dai Allah ya karɓe ta ba ta yi imani ba. Wannan shi ne abin da ake gani abin alhini, abin cewa ta gama komai na duniya kuma ta koma, wannan Allah shi kaɗai ya ba kansa sani. Wannan ɗaya hoton kuma Queen Elizabeth ne, ga shi nan lokacin tana matashiyarta. Masha Allah, yanzu amma ka duba ka gani, akwai kuɗi, akwai sarauta, kazalika akwai alfarma a duniya. Amma duk da haka a wannan shekaru ka duba yadda ta koma. Haƙiƙa Allah abin tsoro ne, babu kuma wa'azi da ya wuce a ce mu ji tsoron Allah, domin komai na duniya mai ƙarewa ne. Komai da ka gani a duniya ƙyalƙyalin banza ne, ba kuma matabbata ba ce duniya, domin dai duniya mayaudariya ce. Da fatan za mu guje wa yaudarar duniya, mu koma ga Allah Subhanahu wa ta'ala, domin lahira ita ce matabbata kuma a nan ake.